الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم ما من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. ‘Yan uwa, muna ci gaba da godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana yammacin yau 6 ga watan Ramadan, ya ba mu kuma ikon ɗaukan azumin wannan rana kamar yadda muka ɗauki sauran kwanaki da suka gabata. Mun gode masa a bisa wannan ni'ima da wannan kyauta da baiwa da ya yi mana ta musulunci. Mun gode masa bisa ni'ima da ya mana na aiko mana annabinsa wanda ya fi so, wanda ya fi ƙauna, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba shi ƙur'ani wanda zancensa ne kuma maganansa kuma littafinsa na ƙarshe, wanda igiya ne wanda gefensa ɗaya yana hannun Ubangiji, gefensa ɗaya kuma yana hannunmu. Duk wanda ya riko da shi ba zai ɓata ba har abada. Har yanzu, ‘yan uwa, muna cikin Suratu Yunus. A jiya mun tsaya a kan inda Ubangiji yake tunatar da mu cewa ya aiko mana wannan littafi, shine Ƙur'ani, domin ya zama wa'azi gare mu, kuma ya zama waraka ga abin da yake cikin ƙirajenmu, ma'ana zuciyoyinmu, na daga kokwanto da ciwace-ciwace iri daban-daban, ya zama kuma shiriya kuma da rahama ga muminai. Kuma Ubangiji ya buƙace mu da mu gode masa kuma mu yi farin ciki da walala musulunci Da wannan rahama na Ƙur'ani ya nuna ba wani ni'iman da musulmi ya kamata ya farin ciki da shi kaman wannan. To, a nan Ubangiji ya ci gaba da ce mana, ƙul, ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ara'aytum, shin yanzu kuna ganin, ma anzalallahu, abin da Ubangiji ya halitta, lakum, gare ku, rizqin, na daga arziki, faja'altum, kana kuka mayar ko kuma kuka sanya, minhu, daga cikinsa, haraman, akwai haram a cikinsa, wa halal, kuma akwai halal, ba tare da Allah ne ya ambata muku cewa abu kazan nan haramun ne ko abu kazan nan halal ba. Ubangiji yana magana da mutanen Makka a wancan lokaci saboda suna da buhaira da sa'iba da kuma mushe da suke ci. Buhaira kaman dabbobi da suke yanka kunnanta. Akwai dabbobi da za su yanka kunne, akwai wanda za su yanka kunne, akwai wanda za su yi mata rataye, sai su ce wannan haramun ne, mazansu ba za su ci ba sai mata. Wannan kuma za su ce mata ba za su ci ba sai maza. Kuma har ila yau suna haramta wa'ansu abubuwa da ka ko kuma bokayensu suke haramta musu, su ce idan dabban mutum tana da ciki, sai su ce to idan 'yan biyu ta haifa kuma 'yan biyun nan duka maza, to haramun ne mata su ci. Kaga ba Allah ne ya ce musu haka ba, kuma ba Allah ne ya saukar musu da aya akan wannan haramcin ba, su ne kawai suka ƙirƙira suka faɗa. Idan kuma ta haife su tagwaye ne, ko kuma a'a tagwayen kuma amma matattu, to halal ne gare su duka su ci. To shi yasa Ubangiji yake gaya musu a nan cewa wane ne ya saukar musu da wannan hukunce-hukuncen da suke faɗa? A yanzu ma bai halitta wani mutum ba tare da nassi na Ƙur'ani ba ko kuma nassi na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya haramta wa al'umma wani abinci, ya ce musu abu kaza haramun ne ko kuma abu kaza halal ne. Dole sai yana da nassi inda Ubangiji ya halatta wannan abun ko ya haramta shi. Ba wanda zai iya halatta abu ko ya haramta shi sai Allah, sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ba wannan nassi guda biyu ba, ko na Kur'ani ko na sunna ba, to ba halacci. Asalin kowanne abu halal ne a shari'a. Ma'ana kowanne abu da halal ne, sai abin da Allah ya ce haram ne, to zai zama haram, ko kuma abin da Allah ya ce halal ne, to zai dawwama kan halalcinsa, ko kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haram ne, zai zama haram, ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halal ne, sai zama halal, ya zamna a halalcin ɗinsa. To Ubangiji yana hana mu ne mu zauna mu haramta wa mutane abu ba tare da nassi ba. Duk abin da zaka haramta ba tare da nassi ba, to wannan kai ka haramta wa kanka, amma ba Allah ne ya haramta shi ba. Akwai abu guda biyu a nan da ya kamata mu fahimta. Banda abin da za ka je misali likita ya ce maka karkaci, zai ce maka karkaci wake misali, ko karkaci shinkafa, ko karkaci naman saniya, ko karkaci kaza, ba wai yana nufin haramun ba ne. Shi likitan ba yana nufin wannan abun haram ba ne a gare ka, amma yana nufin in ka ci zai cuce ka ne. Saboda illan da kake da shi ko cutar da kake da shi ba ta buƙatan ka ci wannan abun da shi likitan Allah ya sanar da shi cewa in ka ci cutanka zai ƙaru. Kaga misali zaka ga ana cewa masu ciwon suga su rage cin shinkafa, su rage cin dawa, su rage kaza, su rage kaza. To wannan ba shine haramcin da Ubangiji yake nufi ba. Dan kar ka je Likita ya ce maka kar ka ci abu, ka ce ya zai haramta maka abin da Allah bai haramta maka ba? Shi likita ba haramun ya ce ba, cewa ya in ka ci za ka samu ciwo, ko ka bari ko ka ci, wannan zaɓi ne a wajenka, amma in ka ci za ka samu ciwo. Ba shi ne ba, a'a, wannan ko ka ci ba za ka samu ciwo ba, ko baka ci su ce maka haramun ne, kar ka ci. To wannan shine Ubangiji yake magana akai, waye ya ba su ikon haramta wa mutane abin da Allah bai haramta musu ba? To kar mutum ya zama yana haramta wa mutane abin da Allah bai haramta musu ba. Kuma kar ka halitta wa mutane abin da Allah ya haramta musu. Kaga misali, akwai ana ba wa yara ƙanana maganin ƙyanda, ana ba su bammi, giyan da aka yi da kwakwa, sai a ce ana ba wa yaro yana maganin ƙyanda. To wannan kaga haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. To ko kai kar ka ce ai saboda magani ne a sha, a'a, kar ka faɗi haka, ai ba komai, magani ne a sha. Abinda annabi ya haramta, kai kuma sai ka zo ka ce halal ne. To wannan shine abinda Ubangiji yake magana a kai. Komai lafiyan da yaro zai samu, kar ka yadda ka ba wa ɗanka giya, dan bommi giya ce, ma'ana giyar da ake yi da kwakwan nan suna ba wa yara, suna yana maganin ƙyanda. To wannan maganin haramun ne ka ba wa ɗanka ya sha, ko kai ka sha, ko waninka ya sha, duka haramun ne, ba inda Allah ya halitta shi. To shine irin wa'annan abubuwan ne Ubangiji yake magana a kai cewa kar ka yi shi. Ƙul, ka tambaye su, a Allahu, shin yanzu Ubangiji ne, azina lakum, ya muku izini cewa ku ringa halitta wannan abubuwan, kuna haramta wa'annan abubuwan? Ta ina ya halitta muku, ya yi muku wannan izini? Ina littafin da ya saukar muku? Wahayi ya muku? Annabi ya aiko muku? Duk babu. Saboda haka ya zama ƙirƙiranku ne da faɗin sha'aninku na kanku, ku kuka faɗa, Allah bai faɗa ba. Saboda haka kar ku dinga yi. Ubangiji ya ce, am alallahi taftarun, ko kuma kuna ƙagan ƙarya ne Allah, ku ce Allah ya haramta wa mutane abin da bai haramta musu. Kar ka faɗi abu ka ce haramun ne, Allah bai ce haram ba, annabi bai ce haram ba. In ka faɗi haka, kaman kayi wa Allah ƙage ne, kayi wa Allah ƙarya. To saboda haka mu kiyaye. Idan mutum ya zo ya tambaye ka akan wani dabba misali, cewa ko wani abinci, shin wannan abu kazan nan halal ne? Kai kuma baka sani baka ce Allahu alam, ban sani ba, amma bari zan tambayi malamai ko kuma zan bincika a cikin littattafai, ka dawo gobe in gaya maka. Ba kunya a wannan, ba kuma gajiyawa ba ne. Ka ce wa mutum wannan tambayan naka yanzu ban da amsanta, ka je ka dawo, kafin nan ko in tambayi malami da ya wuce ni a ilimi, ko kuma in bincika a littafi. Wannan shine matuƙan ilimi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an yi masa tambaya bayi da amsanta, shiru yake yi, sai wahayi ya zo masa, sai ce ina wanda ya tambaya ɗazun nan? Ya ce gani in yana nan. Ya ce to tambayanka ga amsanta kaza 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 nan. Amma ba wai daga an tambaye ka abu, kowanne abu aka tambaye ka kawai ka ce a wai saboda ba a ka so a ce baka sani ba, ko kuma an ƙure malam yau, yau ai mun yi wa malam tambayan da bai sani ba, mun ƙure shi. To ai daman wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, haka Allah ya ce, ba a ba ku ilimin ba sai kaɗan. Abinda ka sani kaɗan ne, abinda baka sani ba ya fi yawa. In an tambaye ka a mas'ala, ko a ƙauyenku ne, ko a garinku ne, ko a gida, ko a yanzu ne da muke tafsiri na, ka tambaye ni abu ban sani ba, zan ce malam ka sani ne, ka yi haƙuri sai gobe na bincika.
Zan bincika matsalan kan nan sannan in zo yi maka bayani. In kuma kai zaka iya zuwa bincike, to ka je ka duba littafi kaza da kaza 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 kaza, mai yiwuwa zaka samu amsan tambayan kan nan a ciki. Ya fi maka sauƙi ka gaya mutumin littafin da zai je ya bincika ya samu amsansa, akan ka gaya masa amsa ta ƙarya wacce baka sani. Akan kowane abu, ba wai sai akan abinci ba ko akan kowane hukunci ma, kar ka yi saurin ba da amsa. To Ubangiji dai ya ce kar ka yi wa Allah ƙage, kai ƙarya ka ce masa abu kaza haram, dan da yawa mutane suna faɗan abubuwa, suna halalta abu, suna haramta abu ba tare da sun sani ba. To wannan Ubangiji ya ce ƙage ne, tunda bai musu izini ba, ba wahayi ya musu ba, ba kuma shi ba annabta ya ba su ba, kuma ba su sani ba. Ubangiji ya ce wa ma zannul lazina yaftarun, menene zaton waɗanda suke ƙagan ƙarya alallahi, waɗanda yaftarun alkaziba, suke ƙagan ƙarya ga Ubangiji su faɗi abu, me suke zaton Allah zai yi musu a ranar tashin alkiyama? Zai basu ne yawmal qiyamati? Ayahsabuna annahum la yu'aqabun, cewa suna zaton Allah ba zai musu azaba ba akan wannan ƙagen da suka yi wa Allah, Allah ba zai musu hukunci ba akai. Inna Allah lazu fadlin, Allah ma'abocin baiwa ne da falala alan nasi, a bisa mutane, yana da falala, yana da baiwa gare su, yayin da ba take da kayi laifi yake maka azaba ba ko yake maka hukunci ba, yake maka jinkiri, yake baka dama ko zaka tuba. Kaga wannan jinkiri falala ne na Allah, dan yana iya, ka san mutanen da, zamanin da, misali al'umman da da suka wuce, da mutum ya sha giya ya fito a gidan giya, za a gani a goshinsa a rubuce wane ya sha giya. In mutum ya yi ƙarya, zai fito a goshinsa a rubuce wane ya yi ƙarya, ba dama ya yi musu ko abin nan. In zina ka yi, ba dama ka zo kana wa mutane musurai ba ka yi ba, a goshinka zai fito cewa yau wane ya yi zina ko wane ya yi luwaɗi. To amma al'umma manzo Allah, sai Allah ya suturta mana, ya rufa mana asiri dan ya ba mu dama za mu tuba. To wannan shine falalan da Ubangiji ya ce inna Allah lazu fadli, Ubangiji ma'abocin falala ne alan nasi, a bisa mutane, yayin da yake musu jinkiri kuma baya bayyanawa. Sai ka je ka yi laifinka, ka yi abin nan naka, ka yi abubuwanka, kuma ka fito cikin mutane. Da yawa yanzu mutane za ka samu mutum shi zai je ya kashe mutum, in ya kashe mutum kuma ya je canja riga ya fito, kuma a yi jana'iza da shi, kuma ana karɓar ta'aziyya da shi. Ba abin da yake aukuwa ba kenan a ƙasar nan? To waɗannan duk abubuwa falala ne na Allah, yana iya ya tona maka asiri a take, a gane ka, a ganka. To abin da duk kai, ko ƙarya kai ko me kai, amma ya barka saboda ko za ka tuba. Ya ce walakin na aksaran nasi, walakin na aksarahum, amma mafi yawancinsu, la yashkurun, ba sa gode wa Allah a bisa wannan jinkiri da yake musu. Maimakon su gode wa Allah su tuba, sai su je gobe ma su kwafta wanda ya fi na jiya. Tunda jiya ba a gane su ba, ba a gan su ba, ba wanda ya san abin da suka yi, to bari yau ma su je su ƙara wanda ya yi na jiya. Sun manta da Ubangiji cewa shi yana tare da su, kuma yana ganin su, kuma ya san abin da suke aikatawa. Ubangiji ya ce ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alika, wa ma takunu, ba abin da kake kasancewa ya Muhammad, ya kai annabi Muhammadu, fi sha'anin, na daga al'amari, duk wani abin da kake yi. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana zance da manzan Allah, ta yin zance da manzan Allah yana zance da mu gaba ɗaya. Yana cewa annabi, ba abin da za ka yi ko kuma kake yi, ya kai Muhammad, a ko'ina kake, a kuma koyaushe. Wa ma Tatlu minhu, da abin da kake karantawa, minhu, ai daga shi Qur'anin, min sha'anin, na daga al'amari, min Qur'anin, na daga Qur'ani da aka saukar a gare ka, wala ta'maluna, daga kuma aiki da kuke yi, saboda kusa yana magana da manzon Allah, yana magana da ku, ya ce kuma ba wani abin da kuke aikatawa, kowanne iri ne kuma ko menene shi, in ji Ubangiji, min amalin, na daga aiki, illa kunna alaikum shuhuda, sun kasance masu magani, masu muraƙaba ga abin da kuke faɗa ko kuma kuke yi. Duk abin da kake yi, in a ɗakinka ne kai kaɗai ne, kar ka zaci kai kaɗai ne, ba kai kaɗai ba ne. Alal aƙalla mu bar mala'ikun da suke riƙe gaɓaɓuwanka nan, ka san mutum bai sani ba. Yanzu na ɗaga hannuna haka, na motsa ɗan yatsuna haka, duk ba ni nake yi ba, akwai mala'ikun da Allah ya wakilta, idan na sa a raina zan ɗaga ɗan yatsana, sai su ɗaga mini shi.
Allah akbar. Na'am.
In na sa a raina zan yi magana, sai su buɗe min bakina, su motsa harshe na. Kuma akwai mala'ikan da aka sa ya fitar da sauti domin ya isar zuwa kunnen waɗanda suke so su ji. Aƙalla kowanne ɗan adam akwai aƙalla mala'ika kusan 660 da wani abu da suke tare da shi koyaushe suke masa hidima. In sun daina aiki ne sai a ce ai hannun mutum ya shanye, gaban mutum ya shanye, ko kaza ya shanye, ko aiki mala'ikun ne suka tsaye da aikinsu, sai kenan sai gaba ya daina aiki, kuma da al'amarin Ubangiji. To banda su kuma akwai mala'iku guda biyu da Allah ya ajiye masu muraƙaban aikinka da abubuwan da kake yi da koyaushe, wanda ba sa rabuwa da kai ko ina ka shiga, kuma kowane hali kake ciki, sai hali biyu kawai: in ka shiga bayan gida da in kana tare da iyalinka, ko kuma in ka tuɓe tsirara. Shi yasa ba a so a hali ukun nan ka yi magana. Ba a so in kana tsirara kana magana, ba a so in kana bayan gida kana magana, ba a so in kana saduwa da iyalinka kana magana. Saboda me? Saboda wannan mala'ikun za su shigo. Da ka yi buɗe bakinka za ka yi magana, za su shigo. In suka shigo suka ga tsiraicinka kuma, in baka yi sa'a ba sai su tsine maka, haka aka ce. To saboda haka ba a so in kana tsirara zindir haifuwan mahaifiyarka ka yi magana. Da yawa suna, za ka ji mutane, wannan ya shiga wannan bayan gida, wannan ya shiga bayan gida, suna zance: "A ai yau shinkafa ta yi tsada, eh kasuwar ko kasuwar abin nan Kurmin, kuma da naje kasuwar Gamboru ai mudu kaza sha kai kaɗan." Wannan yana fitsari, wannan yana bayan gida, suna ta hira. Kuma mala'ikun nan suna rubuta cewa wa'annan mutanen kaza kaza kaza. Ba kyau, ba kyau shi ɗin ma wannan mutane ba su sani ba. Ko kuma ya shiga bayan gida sai ya ji wayansa ya buga kar, ya ce: "Kai, wannan wayan ba zai iya barinta ba, ai kuɗi ne zai shiga." Halo, yana fitsari, yana kan shadda yana fitsari. Ba a yin haka. Duk abin da zaka ji wayanka yana buga, in dai kana tuɓe, kar ka amsa. In kuma kana tare da iyalinka, kar ka amsa. To babba gaba ɗaya kuma shine Ubangiji, a gabansa kake yin komai. Ba wani dare, ba wani mayafi, ba wani shamaki, ba wani katanga da za ta hana Ubangiji ya ga abin da kake yi. A gabansa kake yin komai. In mai kyau ne, a gabansa ne, in mara kyau ne, a gabansa ne. Ba wani abin da za ka tsaya ka ce baka sani ba ko bai ba. Kuma Ubangiji ya gaya mana ma ya sa rikodansa tana yi masa rikodin duk abin da kake yi. Ko duk abin da kake yi ana rikodin. Kamar yadda ka san kana rikodin fim, haka ake rikodin duk ayyukan da kake yi. Ba Allah yana cewa ayahsibu an lam yarahu ahad, Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdain. To kuma a ranar lahira ma, ba Allah ya ce zai kira hannunka ya ba da shaida, ya kira fatan jikinka, fatan nan ta zo ta ba da shaida.
Allahu akbar.
Kuma mutum sai ce, kai hannuna ya ka je ka ba da shaida kai magana a kaina? Ƙafana ya ka ba da shaida a kaina? Fata na ya kika ba da shaida a kaina? An taqana Allahu allazi an taqa kulli shay. Ubangijin da ya ba kowanne abu iko yayi magana, shi ya ba mu iko muka yi magana. Ba mu da ikon da za mu ce ba za mu yi ba. To shi yasa duk jikinka security ne na Allah, suna recording duk abin da kai. Duk fujin gashin jikinka security ne na Allah, yana tapping, yana recording duk abin da kai. So karka ce akwai lokacin da zaka wai a yanzu aya ɗaki ne, yanzu dare ne, yanzu ba wanda yake ganin mu. To duk ana ganin ka. Ubangiji yake gaya mana cewa duk karatun Ƙur'anin da kake yi, da tilawan da kake yi, saukan Ƙur'ani da kake yi, sadaka da kake yi, kyauta da kake yi, kyautata wa mutane da kake yi, da sulhu da kake yi tsakanin mutane, duk Ubangiji shi mai shaida ne akan wannan, mai muraƙaba ne akan wannan. Iz tufiduna fi, yayin da kuke shiga, kuke kutsa cikin abin nan da kuke aikatawa. Lokacin da za ku shiga, Allah yana gani. Lokacin da za ku fara, Allah yana gani. Lokacin da za ku yi, Allah yana gani. Ubangiji ya ce wa ma ya'zubu, baya fakuwa, baya ɓuya, an rabbika, ga barin ganin Ubangijinka, min misqala zarratin, gwargwadon ƙwayan zarra. Kun san zarra ko? Shine Hausa suke cewa wai ka sa hannunka haka a ƙasa, wannan ƙwaye-ƙwayen, to wannan shine zarra. Ko kuma da safe in ka tashi, in ka buɗe wundonka, ina wani abu da kake gani sar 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 da yake fita, shine zarra. To wannan, ko kuma kaman ƙwayan citta ɗin nan, shine dai mafi kusanci da mutane za su fi ganewa. Ya ce to ko ƙwayan kiyashi a cikin duhun dare, a cikin rairayi, a ko'ina yake, Allah ya san da zamansa, kuma ya san shi, kuma zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Komai ƙanƙantan abu da kake zato, to Allah ya san shi. Duk gashin kanka nan a ƙidanye yake a wajen Allah. Daga ranar da aka haife ka har zuwa ranar da za ka rasu, adadin gashi da zai fito a jikinka a ƙidanye, kai ne baka san iyakansu ba, amma Allah ya san iyakansu, a ƙidanye suke. So Ubangiji yake a nan, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko kuma a cikin sama abin yake, wala asgar, komai ƙanƙantansa, ko da ma bai kai ƙwayar zarra ba ƙanƙanta, min zalika, daga wancananka, wala akbar, ko mafi girma, komai girman abu a cikin sama ko a cikin ƙasa, Ubangiji yana sane da shi. Illa fi kitabun, sai yana rubuce. In aiki ne naka, yana rubuce a cikin littafinka, mubinun, bayyananne, za a zo maka da shi ranar tashin alkiyama. Duk abin da ka aikata, ba abin da za a bari, duka sai an zo maka da shi a rubuce a ranar tashin alkiyama. To shi yasa a nan ya kamata mutum ake so in yana zaune, aka ce ya ga yana bauta kamar yana ganin Allah. Don in kana bauta kamar kana ganin Allah, bautanka daban yake da idan kana bauta baka san baka ganin Allah ba. Kuma in kana ba za ka iya yin wannan bauta kamar haka ba, to ka bauta Allah kai kana mai imanin shi Allah yana ganin ka. Me bauta? Rayuwarka gaba ɗaya fa bauta ce. Ba wai sallah, azumi shine bauta ba fa. A'a, rayuwarka gaba ɗaya, rayuwar ɗan adam bauta ne. Dan Umarni ne da hani ne da umarni, ka yi ne ka bari. To ka yi ka barin nan shine bauta. Allah ya ce kar ka ci abu, to kar ka ci. Ya ce ka ci, to ka ci. Ya ce ka je waje, ka je. Ya ce kar ka je waje, kar ka je. Ya ce ka bar abu, ka bari. Ya ce ka yi abu, ka yi. Rayuwarmu gaba ɗaya ibada ne, ba wai sai muna cikin masallaci ba ne. In ka fita daga masallaci yanzu, Allah ya ce ka yi gaskiya, ya ce ka yi amana, ya ce ka yi zumunci, ya ce ka ga rayuwarka duk abinan ne, duk ibada ne. Sai ka fita masallaci, ka zo ka yi sallar la'asar kam, ka yi cikin jama'a, amma da ka fita sai ka je ka ci amana. Kaga ba ka yi ibada ba. Ko kuma ka yi ha'inci, kaga ba ka yi ibada ba. Ko kuma ka je ka yi sata, kaga ba ka yi ibada ba. Ko ka je ka yi zina, kaga ba ka yi ibada ba. Rayuwarka gaba ɗaya ibada ce. Ba wai sai kana masallaci ko kana ɗauke da Ƙur'ani ko kuma kana gidan, a'a, duk rayuwarka ko ina kake ibada ne. Dan akwai abin da Allah ya ce, misali kai ɗan kasuwa ne, shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kaga ya shiga kasuwa wata ran. Da Annabi ya shiga kasuwa sai ya je wajen 'yan sai da hatsi da gero da sauransu. Sai ya samu wani mai sai da dabino da hatsi, sai ya sa hannunsa a cikin buhunsa, sai ya fitar, sai ya ji danshi. Sai Annabi ya ji akwai jiko. Menene jikon nan ma'anansa? Wai dan a ce sabo ne ba, ya jiƙa da ruwa dan a ce sabo ne, ba tsoho ba ne. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man gashana laisa minna." Wanda ya gishi ga musulmi baya daga cikin al'umman musulmai. To ashe kaga a kasuwan ma ibada kake yi. Kaga in kai tadlisi ba kai ibada ba. Me tadlisi? Shine tsohuwar riga ka je ka wanke ta, ka sa mata ƙaro, ka yi mata bugun itace, ka zo ka ajiye, ka ce ai yau yau ɗin nan ka karɓo ta daga wajen tela. Haka hula ka sayar da ita a matsayin sabo. Sai mai ka zo baki a irin masu sai da abu a kan hanyar nan, motoci sun tsaya suna sai da mutane. Yawanci za ka sai abu sai ka samu akwai ha'inci a ciki. To a matsayinka na musulmi kaga baka yi ibada ba. To irin wa'annan shi yasa Ubangiji yake cewa ko ina yana tare da kai, duk abin da kai yana tare da kai, duk abin da kai ya sani, yana gani. Ba wai sai Alƙur'ani kawai ba, ba zikiri ba, salati ne ibada ba. Ko meye, dan har yanda za ka yi askin kanka, manzo Allah ya ce ga yanda za ka yi. So saboda haka sai mu kiyaye, mu zama mu muna wa'annan abubuwa yanda Allah ya ce mu yi su domin mu samu kusanci da Ubangiji. To, idan ka yi bautan Allah kaman kana ganin shi, shine misali aka cewa kai ma'aikacin gwamnati ne, kuma ofishinka yana kusa da ofishin kwamishina ko perm sec ko director ko deputy director.
Na'am.
To kuma ka san kwamishinan nan ko deputy director nan akwai kyamara, yana ganin ka duk abin da kake yi. In ka fita ma yana gani, in kana zaune ma yana gani, in ma kana yin meye ma yana gani. Shin aikinka zai zama daidai idan ba wannan kamara ko kuma kana zaton baya ganinka? Kaga ba zai zama daidai ba. Za ka tabbatar ko meye kana yin shi daidai kuma a cikin lokaci, kuma za ka zama koyaushe kana kan teburinka, ba za ka kau ba, saboda kar kwamishina ya ce ba ka zama a ofis ko kuma darekta ya ce ba ka zama a ofis. To haka ne in kana bautan Allah. Aka ce ka ringa jin kunyan Allah ya neme ka a inda ya ce yana so ya ganka, ya zama bai same ka a wajen ba. Allah ya ce yana so ya ganka a misali a masallaci, sai ya neme ka a masallaci sai ya ga bai ganka ba. Kuma ya neme ka wajen neman halal, sai ya ga bai ganka a wajen ba.
Ya neme ka wajen taimakon musulmai ko kuma taimakon ɗan adam, ya ga bai ganka a wajen ba, sai ya ganka a ina? Sai ya ganka a gidan giya ko gidan caca, ko kuma ya ganka wajen 'yan fashi, ko kuma wajen 'yan fyaɗe da zina da luwaɗi. To me za ka gaya wa Allah a lokacin? To kamar haka ne, shi yasa ake so ya zama na kullum kana jin kunyan Allah. Mutane iri biyu ne. Akwai wanda yana bauta Allah don yana tsoron wuta. To wanda yana bauta Allah don yana tsoron wuta, ya tsaya yana yin ibadansa sosai, ba zai yi wasa da ita ba. Akwai kuma wanda yana bauta Allah don yana jin kunyan Allah, yana jin kunya Allah ya ce masa yayi abu bai yi ba. To shi ma wannan zaka gan shi ma ya fi yi akan wanda ma yake tsoron wuta, don wancan mai tsoron wutan nan da ba wutan nan da ba zai yi ba. Amma mai jin kunyan Allah, ko da wuta ko ba wuta, shi zai tsaya yayi wannan aiki yanda Allah ya umurce shi kuma yanda Allah ya ce. To ana so ka zama cikin biyun nan. In zai yiwu ka zama mai kunyan Allah, in ba za ka iya ba to ka zama mai tsoron Allah. Ko yaushe ka zama kana aiki, kuma in Allah ya lalube ka ya neme ka, ya zama yana samun ka a inda ya ce ka je. Ubangiji ya ce ala inna awliya Allah, ce ka faɗa ka fa ka sani cewa waliyan Allah la haufun, ba tsoro gare su a inda za su je, shine lahira, wala hum yahzanun, kuma ba sa baƙin ciki cikin inda suka bari. Ba tsoro gare su a inda za su je, ba kuma baƙin ciki ga inda suka bari, su waliyan Allah. To wa'annan allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne wa'annan da suka kasance sun yi imani da Allah, wa kanu yattaqun, sun kasance kuma suna jin tsoron Allah wajen bin umarninsa da nesantan hane-hanensa. Wane ne waliyin Allah? Me ma'anan kalman waliyi? Ma'ana masoyin Allah, wanda Allah yake so ko kuma wanda shi yake son Allah. Duk ana waliyi ne na Allah. Wanda Allah yake so waliyi ne na Allah, wanda kuma yake son Allah waliyi ne na Allah. Wanda Allah yake son. Wai yanzu an ce akwai waliyai, sai a ce waliyai. Ba a taɓa wani zamanin da ba waliyi ba, tun daga Adam har zuwa Annabi Adam har zuwa yanzu da muke tafsirin nan akwai waliyai. Ba wani zamani da aka taɓa yi ba waliyai. Akwai zamanin da ba annabawa ba manzanni, kamar yanzu ba annabi ba manzo, amma waliyai akwai su, suna nan. Waliyai su ne waɗanda misali da annabawa suka ƙare, lokacin da aka ce ba annabi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi da ya tafi a hannun wa ya bar al'umma kuma ya bar addini? A hannun waliyai ya bari. Sahabban annabi ai ba annabawa ba ne, ba annabi a cikinsu. Sai na Abubakar ba annabi ba ne, sai na Umar ba annabi ba ne, sai na Usman ba annabi ba ne, sai na Ali ba annabi ba ne, amma waliyai ne. Sahabbai ne na manzo Allah, waliyai ne Allah ya bar amma addinin nan a hannunsu. Su kuma sahabbai da suka ƙare, da za su ƙare, dan sahabban sun ƙare, an ce Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu ya bar sahabbai ne adadin annabawa 124,000 sahabbai wanda ya bari. Sahabi kuma, ta'arifin sahabi shine wanda ya yi sallah aƙalla biyar tare da manzo Allah, ya yi asuba, ya yi azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha da manzo Allah. To wannan shine sahabi. To Muƙaddara wa'annan duka 100,000 da 20,000 da 4,000 nan da suka ƙare, da suka zo ƙariya, a hannun wa suka bar addini? Sun bar addini ne a hannun tabi'ai. Da tabi'an nan su ma ba annabawa ba ne, su ma waliyai ne. Sun bar addini su kuma a hannun tabi'ut tabi'in, qarnu salasa ɗin nan, khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Wannan karni guda uku duka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su ba annabi a ciki sai waliyai. To waliyai kuma malamai suna cewa kashi biyu ne. Akwai waliyi na shari'a, duk mutumin da ya ji tsoron Allah, ya nisanci abin da Allah ya haramta, kuma ya tsaya kan dokan Allah, wannan waliyi ne na Allah. Kowanne shekara 100, kowanne shekara 100, waɗannan waliyai waɗanda na faɗan nan suna nan, ammawan waliyai wanda sun tsaya ba sa saɓon Allah, ba sa kuma kaucewa akan dokan Allah, waliyai ne na Allah. Amma ana ce da su ammatul auliya'i, waliyai ammawa, ba sa daga cikin ma'aikata na hadaran Ubangiji. Akwai kuma waliyai wanda suke adadul mursalina, su ne 313. Wa'annan 313 su ne suna cikin ma'aikata na halaran Ubangiji. Mutane yanzu muna zaton a duniyan nan tana zaune ne haka sakaka. Duniya ba ta zaune sakaka.
Allah.
Akwai masu tafiyar da duk al'amarin da yake tafiya a duniyan nan, wanda Ubangiji ya sanya su ma'aikatarsa ne, su suke tafiyar da wannan lamari. Wannan kuma cewa mutum ya yadda ko kar ya yadda, wannan nashi ne, ikonsa ne. Don duk abin da manzo Allah ya zo da shi ma har yanzu ba a yadda da shi ba. Kuna ganin har yanzu Ƙur'ani ma mutane ba su yadda da shi ba, suna cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Don mutum ya ce babu waliyi ma, to ba za a yi mamaki ba. Amma abin da nake gaya muku nan shine tabbas waliyan Allah akwai ammatul auliya, wanda su ne adadin anbiya koyaushe, a kowane shekara 100 akwai su, waɗanda suna cikin ammatul auliya. Su 124,000 ɗin nan suna nan. Sannan akwai 300 nan da 13 adadin mursalina, su kuma suna nan. Sannan akwai autad da abdal, suna nan, su ma suna aiki kamar yadda ya zo a cikin hadisai da sauransu a cikin sunan, bayanai yana nan da yawa. So idan waɗannan waliyai na Allah tun daga ammawan aka ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a kowane shekara 100 Allah yana aiko wannan al'umma wanda zai jaddada mata al'amarin addininta. Kowane shekara 100 sai Allah ya tada cikin waliyai wanda zai zo ya jaddada al'amarin al'umma da addini. Bayan abin ya yi darasi, an manta, ɓarna ya yi yawa, saɓani ya yi yawa, wannan waliyi ya tashi ya yi tajdidi, ya jaddada. Misali da za mu bayar na kusa-kusa a Najeriya, kamar Shehu Usman bin Fodi, da ya zo ya jaddada shari'a, ya jaddada addini, ya jaddada. A nan Borno kuma kamar Shehu Muhammad Al-Amin Al-Kanemi, da shi ma ya jaddada addini, ya jaddada. A ƙarninmu kuma kamar ka ce Maulanmu Shehu Ibrahim.
Radiyallahu.
Radiya man radiya wa aba man aba, amma Shehu Ibrahim ya zo ya jaddada addinin Musulunci. To wannan kowanne shekara 100 Wannan wali ya zo ya jaddada, kafin shekara 100 ya tafi, mutane za su shiga ruɗami kamar yadda muka shiga yanzu. Hayaniya ta yawa, ruɗami ya yi yawa, social media ya yi yawa, fatawa ya yi yawa, kowa malami ne, kowa yana malami ne, kowa mai ba da fatawa ne, kowa gashi nan dai. To sai Allah ya tada mutum ɗaya da izinin manzan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Abinda mu sufaye muka imani da shi shine manzan Allah ya rasu, ba mu ce bai rasu ba, amma har yanzu al'ummansa tana da alaƙa da shi. Har yanzu akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummarsa. Shi yasa wato malamai a da da ake ta maganan gyaran hadisi da menene na hadisi da abubuwa na hadisi da menene, idan abu ya shiga musu ko ya ɗaure musu kai, manzo Allah suke tambaya. Wasu su gan shi a mafarki su tambaye shi hukunci ko gana kaza meye ma'anansa ko kuma mai haƙiƙa, kuma ya ba su bayani kuma su yi aiki da shi. Tunda dai annabi in ka gan shi a mafarki shi ka gani, shaidan baya kama da shi. To idan ya gaya maka magana a mafarki kuma maganansa ce. To idan suka ga hadisai ya rikice musu abin da suke yi, daman tun da farko ma ƙur'ani shine kawai ma'asumi. Ƙur'ani shine ma'asumi, shine ba wanda zai iya shigar da wani abu a cikinsa, kuma ba wanda zai iya fitar da wani abu daga cikinsa. Daga zamanin manzon Allah har lokacin da za a shafe Ƙur'ani, wannan kuma sai bayan zuwan Annabi Isa za a ɗauke Ƙur'ani. Duk haddan da yake cikin mutane za su tashi ba hadda a cikinsu, kuma za a buɗe littafi za a ga ba rubutun Ƙur'ani. Wannan duk sai bayan zuwan Annabi Isa zai auku. Amma hadisan manzan Allah daman can an san za a shigar da ƙarya, za a shigar da menene a cikinsu. Shi yasa Annabi kansa ya ce duk wanda ya masa ƙarya ya nemi mazauninsa a jahannama. Ko ba haka ya ce ba? Ai ya san za a yi masa ƙarya ne, shi yasa ya ce duk wanda ya masa ƙarya to ya nemi mazauninsa a jahannama. To shi yasa malaman kuma suka zauna suka fito da ilimin mustalahul hadis, ta inda zaka gane hadisin gaskiya da hadisin ƙarya, da wanda yake da isnadi mai kyau da wanda yake da bai da isnadi mai kyau, da wanda kuma da'ifi ne, da wanda marfu'i ne, da wanda mauqufi ne, duka suka kawo. Ba wanda ba a sani ba a lokacin. Har yanzu kuma wannan ilimin yana nan ana koyar da shi. A duk da haka kuma, kamar yadda na faɗa, idan hadisi ya shigar musu duk da haka duhu, alwala suke yi, su yi nafila, su yi salati mai yawa akan suna so su ga manzo Allah. Ba sa tsayawa akan wani littafi ko kan wani. Nafila suke yi, su yi alwala, su yi nafila, su ɗauki carbinsu, su yi salatai mai tsananin yawa har sai sun ga Annabi akan wannan hadisi, su tambaye shi, shin wannan hadisi sahihi ne ko ba sahihi ba? Kuma sai ba su amsa. Ina karatun Buhari wajen shehi nan.
Radiyallahu.
Muna karatun Buhari sai muka zo babul hajj. A babul hajj ɗin nan akwai hadisi guda biyu, dukkansu suna magana akan auren manza Allah ga Ummuna Maimuna. Suna magana akan yadda manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummuna Maimuna matarsa. Ɗaya maulan manza Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Rafi shi ya rawaito shi, ɗaya kuma Abdullahi ibn Abbas shi ya rawaito shi.
Ta hannun Abu Huraira. Abu Huraira ya rawaito shi ta hannun Abdullahi bin Abbas. To da so shi yake min bayani akan wannan hadisai guda biyu, dan shi na Abdullahi ibn Abbas na Abu Huraira yana magana akan cewa manzon Allah ya auri Ummuna Maimuna a watan haji kuma yana da harami, wanda Annabi ya haramta mutum yana da harami ya ɗaura aure ko ya aura. To amma shi wannan hadisin yana magana cewa gashi Annabi ya auri Sayyida Maimuna a watan haji kuma yana da harami. Kaga wannan hadisin kenan, kuma gashi yana cikin Buhari a yanzu haka ma yana ciki. To a gabansa in ka karanta zaka ga hadisin shi kuma Maulaya Rafi, hadimin manzo Allah, shi kuma ya ce kuntu rasulan, na kasance manzo tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ummuna Maimuna ila an tazawwaja biha Rasulillah fi shahril harami qabla an yuhrim, har cewa manzo Allah ya aure ta a watan haji amma kafin ya ɗauki harami. To sai shi yake mun bayani, ya ce to kaga wannan shine mafi ingancin hadisi akan wancan. To sai muka wuce, sai shi yake ce mini akan wannan hadisin kuma ya kawo mun hikaya, duk da kuna cewa lokaci ya ƙare, amma sai na ƙarasa wannan kisa saboda ba zai yi a yanke darasin haka a tsakiya ba. Sai shi ya ce mini wane shekara 2 yayi yana karatun Buhari a gaban manza Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa a nan mu muna da magana, ba a ce ba a sa wa'ansu abubuwa a Buhari ko a Muslim ko a Turmuzi ko a menene ba, amma idan mutum yana so ya fahimce su to sai ya je wajen malamai, za su yi masa bayani da kansu wanne ne hadisan. Ya ce shi wannan mutumin shi ma sai ya zo babul hajji ɗin, sai ya zo kan wannan hadisan guda biyu. Da ya karanta na farkon sai ce masa, sai ce amma wannan abun mamaki ne, dan manzo Allah in ya hana abu shine farkon wanda yake hannuwa baya yi. Inda ya ce kar a yi abu to shine zai fara daina wannan abu. To amma ya a nan kuma gashi wannan ya ce manzo Allah ya auri Maimuna a watan haji kuma yana da harami. Yace yana karantawa wannan, yace sai bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi sai ya gan shi a gaban manzo Allah. Manzo Allah yana zaune a gindin wata itaciya, ya ɗora kansa a kan cinyar Sayyida Aisha. Sai ce ya Rasulallah, ga hadisai guda biyu a cikin Buhari. Ga hadisi na farko, gashi abinda Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, Abu Huraira ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, ya karanta. Sai manzo Allah ce masa karanta na gaban. To shine sai karanta na Maula bin Rafi. Sai manzo Allah ya ce masa to wannan shine sahihi. Sai manzo Allah ya ce masa to wannan shine sahihi. Kaga bai ce masa Abdullahi bin Abbas yayi ƙarya ba ko Abu Hurairah bai gaskiya ba, amma dai ya ce masa wannan shine sahihi. To haka malaman hadisi suke, idan suka ga akwai kusa sai su gaya maka wanne ne mai kyau din, sai su bar wancan ɗin. Ba ruwansu da wanda bai da kyau ɗin. Wani illansa akan samu ne daga rawi ɗin, zai zama rawin da ifi ne, ma'ana mutane sun san shi yana da mantuwa da yawa wanda suka yi zamani da shi. Akwai wani mutum zai zo yanzu misali zai ce maka shi ka san shi lokacin da shehi yake da rai shekaransa 3, amma sai ya zo yana ce maka ai shehi ya ce kaza, shehi ya yi kaza, shehi ya yi kaza. To kaga wannan hadisinsa da ifi ne, saboda Lokacin shehi yake nan, shi bai kai ma ya wanke wa kansa majina ba. To amma ya zo yana cewa shehi ya ce kaza, da ya ce a'a, na ji a wajen wani. To kuka ji wanan nan ya zauna da shehi, ya karɓi karatu a wajen shehi, ya faɗi, to wannan shine hadisi mai ƙarfi da za a yi amfani da shi. To akwai wani kuma dama an san shi a garin maƙaryaci ne, duk anguwa sun san shi, in ya zauna a nan zawiya an san shi banda ƙarya, ya tsara ƙarya ba abin da zai sani, amma sai ya zo ya ce kaza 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 kaza. To kaga ruwayar su dama ba za a karya ba, da an san ƙarya ce. To shine sai wannan mutumin ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, in ce na rawaito wannan hadisi daga wajenka? Sai ya ce a'a, ka ce ka karɓo daga Aisha, ita kuma Aisha ta karɓo daga gare ni. Ya ce sai ya ce mini, to haka bayin Allah suke gyara hadisi. A lokacin fa ina karatun Buhari a wajen shehi kenan, abin da shehi ya gaya mu. Ya ce to haka bayin Allah suke gyara hadisi. Me shehi yake nuna mini a nan? Yana nuna mini in na ga na ci karo da hadisi, bayan ma ilimin mustalahil hadisi da shi kansa shehi ya rubuta littafi a kai, duk da haka ina so in gyaran hadisi, to in koma ga manzan Allah, in je in yi nafila, in yi salati tukunnai, har in samu ganin manzan Allah, in tambaye shi kan wannan hadisi. Kar in jefar da hadisi haka kawai, kuma kar in yi aiki da shi haka kawai. Sai na ga manzan Allah ya ce min wannan hadisin mai kyau ne, sai in ɗauka. To wannan haka ne. Zalika huwa al-fawz al-azim, wancanan ka shine rabo mai girma. To alhamdulillah, shikenan kowa da iliminsa zai tafi, da shi ake binne shi. Yana cikin abin da ba a gado, ilimi. Duk malami da iliminsa ake binne shi. In kaga dan malami ya yi karatu, to karatunsa ne ya yi, amma ba gado ba ne, don ba a ajiye shi a gida a gado. To shi ya sa zamanin na rikici ya yawa da hayaniya ta yi yawa, mutane ba sa so su je wajen ainihin malamai. Akwai malamai har yanzu, akwai malamai har yanzu wanda suka san ilimi maka gyara. Wana ko ka karanta Muhtasar, abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. To ya zage damtse wajen ibada ya gani har Allah ya so shi. In ya so shi sai ya zama wali. To Allah ya rufa mana asiri. Allah kuma ya biya mana bukatu. Allah ya kare mana imaninmu. Masu satan imani da masu farautan imani, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Dan 'yan fashin imani sun fi 'yan fashin kuɗi. Fashin kuɗi in sun ji tausayinka su ƙwace kuɗinka su barka, za ka iya samun wani. Kuma ba su tausayinka ba suka kashe ka, ka yi shahada, ka je ka shiga aljanna. Amma wannan za su zare imaninka ne fa, su sace maka imani, ce maka wai annabi ba kowa ba ne, babanka ma ambulan ne, abubuwa iri-iri ga sunan. So wannan Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah ya sa in mun yi yamma su yi kudu, in mun yi gabas su yi arewa. Kar Allah ya haɗa mu da su, kar Allah ya haɗa 'ya'yanmu da su, kar Allah ya haɗa duk wani masoyinmu da su. Duk inda suke zama ba ma wajen. Allah ya wanke Najeriya daga irinsu, da ma ƙasan Afirka gabaki ɗaya daga irinsu. Allah ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana ƙasashenmu, ya gyara mana garurukanmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaranmu da ba su da lafiya, ‘yan uwanmu da ba su da lafiya, matanmu da ba su da lafiya, da ƙannanmu duka, da mu kanmu, Allah ya ba mu lafiya. Abin da ya dame mu kowane iri ne, wanda za mu iya faɗa da wanda muka bar wa Allah saninsa, duk Allah ya mana maganinsa. Talauci da yake damun mutane, talauci na aljihu, da talauci na zuciya, da talauci na ƙwaƙwalwa, duk Allah ya yi mana shi.
Allah ya sa mu fi ƙarfin buƙatunmu. Allah ya sa duk lokacin da buƙata za ta zo ta tadda abin da za a yi da shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, kamar yadda ka nuna mana farkon azumin nan lafiya, ka nuna mana tsakiyansa da ƙarshensa lafiya. Sarakunanmu, musamman shehunmu na Borno, Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ba shi lafiya, ka tsawaita.